Ne kawai ke za mu samu ya kawo wannan guda 10 in dai ba. Ka ce ko an abin da za a iya sa
Sai an sa kaya.
Zuwan sashi a nan ciki. Ya ɗauke ɗauke kana yi?
To wallahi brother, to.
Za mu bar masaukin da muka sauka a Taraba insha Allahu, yanzu kuma za mu ɗauki hanya zuwa Mambila insha Allahu.
Na'am.
Shi ma Mambilan daga nan gaba dai muka yi. Kuma za mu yi ta wannan aiki ne insha Allahu saboda Tilawa TV, kuma za mu riƙa turo musu duk abubuwan da ya wakana akan hanya, duk da tafiya ta yanzu sai haƙuri, ba irin ta da ba. Eh, muna godiya insha Allah.
To masu kallo, kun dai ji sako daga shugaban gidan TV na Tilawa TV. To ku biyo mu dai a wannan gidan TV mu ga yadda za ta kasance. Ga su nan dai sun tada mota za su fito. Kwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka yi muku alkawari, insha Allahu rabbi wannan tafiya ta tafiya mabuɗin ilimi. Gashi yanzu mun fito daga wani gari da ake kira Nguroje. Ɗoɗar yanzu mun ɗauki hanyar Gyambu. Insha Allahu rabbi muka je cikin garin Gyambu kuma za mu kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa domin jin daɗi. Saboda haka yanzu haka muna kan hanyar Gyambu ne, mun baro Mambila, mun baro Nguroje, yanzu kuma za mu tafi Gyambu. Muna fata Allah ya sa mu je lafiya, mu dawo lafiya. Ku biyo mu.